Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan yanayin da ƙasa ta shiga mai taken ƙasarmu. Kuma kamar yadda muka saba a wannan shiri, muna tattaunawa ne da baƙi da muka gayyata akan yanayin da ƙasa take ciki. Kuma yau ma Allah ya ƙara ba mu iko mun karɓi baƙuncin Honorable Halifa, wato da aka fi sani da Abubakar Shehu. Honorable, barka da shigowa wannan shiri a karo na uku.
Barkan ku dai.
Yawwa. Honorable Halifa, yanzu a Najeriya mun samu kanmu a cikin wato wani matsanancin yanayi wanda ba mu taɓa ganin sa ba. Wato a Najeriya mun shiga cikin wata matsanancin yunwa, wani yanayi na yunwa da ba a taɓa shiga irinsa ba. Ta kai ga tun al'umma, mafi yawancin al'umma tun suna iya cin abinci kullum a rana sau ɗaya, har ta kai ga akan kwana, wasu iyalan ma suna kwana ba su ci abinci ba, har ta kai ga wasu magidantan ma suna guduwa su bar iyalansu. Ban sani ba Honorable, a Najeriya ɓangaren da kake, ka yadda an shiga wannan yanayi na yunwa a Najeriya?
Ƙwarai kuwa.
To akwai misalai da ka gani?
Ƙwarai, akwai misalai da yawa a ciki da nake da su, wa'inda na gani, na ji na gani a tare da ni.
To ko za a iya ɗan ba mu kaɗan daga ciki?
Eh, zan iya bayarwa, da ba da abun ma lokaci ba zan sai mu kwana muna yin program ina baka misali. Na ɗaya, abin da misalin da zan bayar, akwai wani gida a nan Gwarzo, saboda wannan tsananin yunwar ta kai ba sa iya cin abinci. Dusar koko suke samu su dafa su ɗumama su ci. Garin cin dusar ma suka zo suka ci, magidanta wajen mutum uku ko huɗu suka mutu a gidan. Sannan kuma akwai gidan da na sani suna iya dafa, suna iya samun su ma dusar koko awara su ɗan ɗumɗuma ta su ci. To baya ga haka akwai mutane da na sani, akwai mutumin da na sani ya yi attempting zai yi aure, ya kai kuɗin auren ya yi komai. Sai ya ce min ya karɓi kuɗin auren ya je ya siya wa babansu shinkafa da masara saboda babu abin da za a ci a gidansu. Ya ce shi ya haƙura ma da yin auren a halin. Sannan abu na biyu, na je zan siyo citta kwanakin baya, yau bai fi sati ɗaya ba. Na je guri sama da uku sai na tarar babu citta. To na yi ɗauka ta yi wahala. Sai da na je wani can kasuwar Janguza, sai na tambayi wani, nake tambayarsa me yake faruwa. Ya ce gaskiya ba wani abu ne yake faruwa ba. Mutane ta shinkafa suke, dawa, masara, ba ta fa cittan nan ba. Duk da wasu ba sun daina amfani da ita, ko kanumfari ko wani masoro ko tafarnuwa, duk mutane yawanci sun haƙura da ita. Kawai ana cin abinci ne kamar magani, ya zama dole a ci dai a cike ciki kawai shi ne. Sannan na je gurin wani mai kifi, shi ma na ga wajen kwana 3 bai fito ba. Sai yake gaya min cewa gaskiya babu, ba masu siyan ne. In ka zo ka siya sai ka kwana nawa kana da fama da kwantai, saboda mutane ta yunwa suke. Sannan akwai wanda na sani suna harkar filaye, suna harkar gidaje, su ma sun ce kasuwar ta tsaya saboda mutane ta abin da za a ci ake, ba ta waɗannan abubuwan ake ba. Akwai wanda na sani masu harkar mota, su ma an samu wannan matsalar. Akwai magidancin da na sani, shi ma ya gaya mun cewa ya ce da iyalansa su yi haƙuri su tafi gida, shi ma zai tafi neman kuɗi. Da ya zo suka tafi, shi ma ya tafi Legas, har yanzu ma bai dawo. Don haka wannan tsananin yunwa da ake ciki misalai ne ga su nan birjik. Wasu ma auratayya ta aure ya mummutu sakamakon wannan yunwar.
Na gane. To ban sani ba, a ganinka me ya janyo wannan yunwar da ake ciki, saboda al'umma suna cikin matsanancin yanayi?
Gaskiya abin da ya janyo wannan yunwar laifin shuwagabanni ne da suke mulkan mutane masu ƙarancin tunani da ƙwaƙwalwa, ba su da tunani. Na farko shine Yanzu misali jihar ƙasarmu, shekara kamar 50 baya, idan mutane miliyan 50 ne a ƙasar, yanzu muna da mutane sama da miliyan 100. To ya kamata a ce masu mulkinmu, idan ideas da tunaninsu akan harkar noma da kiwo da kuma harkar faɗaɗa tunaninsu a guraben ayyuka na gwamnati, idan na mutum miliyan 30 ne, duk da ba zai yiwu gwamnati a ce ita za ta ba kowa aiki, amma za ta kawo mafita akan abubuwa da yawa. To ya kamata a ce tunaninsu ya zama idan na mutum miliyan 30 ne a baya, zai zama na mutum miliyan 80 ne a tunaninsu akan guraben da za su bayar. Sannan harkar aikin samar da abinci, gwamnati ta yi kuskure guda ɗaya: bai kamata ta fara rufe boda ba ta samar da abinci yawa a ƙasa ba. Gwamnatin baya ta zo ta yi kuskure, ta rufe boda ba tare da abinci yayi yawa a ƙasar nan ba. Yunwar da ake ciki, babu wanda baya jin yunwan nan sai waɗanda suke tsirarai, domin kuɗin ma ba shi da daraja. Yanzu miliyan 1 da za a baka ka sayi abinci, to wallahi kamar matsayin 100,000 ce ta shekara 10 baya. Don haka wannan gwamnati za ta samar da, na farko ta samar da kayan aiki na noma na zamani, saboda shigo da abinci kaɗai ba zai iya wadatarwa, kuma samar da hanyoyin da za a samar da abincin ma shi kansa ya zama gajeren iri ba dogon iri ba, ya zama irin da za a samu irin misali wani kamar irin wani wake da aka shigo da shi, ana ce da shi wani Kwankwasiyya mai jan kai, kwana 40 ya yi. A samar da ire-iren waɗannan irin, saboda population ɗin mutanen ƙasar ya yi yawan da ya ninka ya linka, ya wuce fa buƙata, ya wuce fa tunanin gwamnatin ƙasa. Ya kamata gwamnati ta yi tunani matuƙa da gaske a kan faɗaɗa tunaninta, ba fa irin mutanen da ta sani na shekarun baya ba su ba ne fa a yanzu. Mutane sun ƙaru, to dole hanyoyinta na sama wa mutane abinci ya ƙaru. Ba kuma wannan abinci da gwamnati ke ɗauka ta bayar shi ne zai magance wannan matsala. Ba da abincin nan sai dai ƙara ciyar wa mutane a yunwa. Domin mutanen da suke samun wannan rabon abinci ‘yan ƙalilan ne wanda gwamnati ke zuwa ta bayar, kuma shi ma ba zai isa cin wata ɗaya ba. To gwara a samo musu solution yadda zai zamana permanent abincin ya zama ya samu da sauƙi, ko gwamnati ta samar da shi da sauƙi, kowa zai iya siya cikin sauƙi, ko kuma ya zamana an kuma faɗaɗa tunanin yadda za a samar da manoma na zamani wanda zai zama irin na zamani, takin ya zama na zamani, ba irin yadda ake harka lokacin irin ta da ba. Ya kamata ta zamanantar da.
Ok, to a ƙarshe jama'a suna matuƙar buƙatar solution. Mene ne solution a ganinka?
Solution shi ne kamar wanda na baka yanzu misali, na gaya ma gwamnati ta samar da hanyoyin noma na zamani, kamar yanzu yankunan da ake fama da matsalar ‘yan bindiga yanzu, gwamnati ta tabbata ta yaƙi wannan matsalar, sun bar gurin, sannan kuma a sa kayan noma na zamani, a kuma samar da ingantaccen taki na zamani, a samar kuma da iri na zamani, ba dogon iri wanda zai wata da watanni ba, na wata 2, wata 3 an same shi. Kamar misali na baka irin misalin kamar waken nan Kwankwasiyya mai kwana 40 ya yi, ko irin masara ‘yar project wacce za a ce wata 2 ta yi. Duk ire-iren waɗannan ya zama saboda population mutane na yanzu ya yi yawan da ya wuce tunani. Ko da aiki ake, in ba a samar da wannan abinci, ko ka ba mutum aiki ya je ya samo kuɗin, ba inda zai samu abinci, to ka haɗa shi da masifa. To amma in ka samar mai abinci, ko da abin da kake ba shi na albashi ba shi da yawa sosai, to zai yi aikin kuma a natse, a kwanciyar hankali.
Haka ne. To ba ka ganin kuma wataƙila daga cikin abin da ya ƙara janyo tsadar rayuwar har da tsadar janye tallafi na fetur da gwamnati ta yi, da kuma rashin wutan NEPA da ba a samu, ta yadda masana'antu sun rufe, masu ayyukan masu zaman kashe wando sun ƙaru, da kuma wato ainihin abin da ya shafi kamar karyewar darajar naira, ba ka ganin waɗannan ma su ma sun ƙara janyo rayuwar ta yi tsada?
Gaskiya ne, su ma waɗannan sun jawo rayuwa ta yi mugun tsada. To inda dama matsalar take, shi kamar talakan Najeriya ba mu fiye gane ma da kamfanin ko ba kamfanin ba. Yanzu misali akwai kayayyaki da ake yi a cikin gida, Wanda ya kamata a ce an same su da sauƙi, kamar irin su gari, irin su fulawa, su taliya. Yawanci kamfanoni ne na cikin gida, na wajen ba su da yawa. To da lokacin da kafin a janye, misali zan bada, taliya kafin a janye tallafin man fetur ana sai da ƙwaya ɗaya 800. To bayan an janye sai ta zama 900. To ɗan ƙasa ba zai ga wani sauyi mai samu ba kai tsaye ta wannan ɓangaren. Zai ga cutarsa ake dama tuntuni da janyewa da rashin janyewa. Kawai sai dai sauƙi ko ya yake kaɗan ne, amma ya kamata a ce kafin a janye tallafin man fetur ya kamata a ce taliya 200 ake siyan ta zuwa 250. Fulawa kuma abin da ake sayar da ita kafin janye tallafin man fetur ₦30,000. Yanzu kuma abin da ake sayar da ita ₦70,000, wani gun 75, wani gun ma har 80, ya danganta. To ya kamata a ce lokacin da tallafin yake fulawa ba ta wuce 10,000. Idan kuma an samu ƙarin, to shi ne ɗan ƙasa zai fi gane wannan abu ma yana da dala. Dala ita kuma waɗansu 'yan jari hujja ne suke amfani da dala suke kuma sa talakan ƙasa a cikin masifa. Misali, za a ce komai za a kawo sai da dala za a yi amfani. To shi ma wannan yana cikin idan a cire, ya kamata a cire dala harkar duk wani shigo da abinci ko fitar da shi. A cire dala a cikin harkar abinci. A iya sawa a wasu abubuwa, amma abinci a cire mai dala kuma a cire mai haraji. Ya zamana idan an samu kuma gwamnati ta sa ido kamar yadda muke gani a ƙasashen duniya. Gwamnati tana da ruwa da tsaki a harkar shigo da abinci da fitar da shi da noman shi. Wani wasu ƙasashen ma gwamnati ita take siyan kayan abincin. Idan ta siyi kayan abincin sai kuma ta sauƙaƙa ta siyarwa da mutane. Ya zama har farashin ta ne a kasuwa.
Eh, na gane.
Shi ne ya kamata gwamnati ta yi.
To Honorable Halifa, mun gode da wannan gudunmawa, da fatan wannan nazarin naka da ka bayar zai kai kunnen duk wanda ya shafa, kuma da fatan za mu ga canji na gaggawa, ya zamanto mahukunta da kuma ɗaiɗaiku kowa ya yi abin da ya dace domin ya zamanto a fitar da al'umma daga cikin wannan yanayi, matsanancin yanayi da ake ciki, saboda al'umma suna matuƙar buƙatar mai ceto. Tsanani ya yi tsanani, ana buƙatar ceto, ana buƙatar mai ceto. Allah to ya kawo mana mai ceto. Mun gode.
Ni ma na gode.
Yawwa.
Da kuka mun, Allah ya saka da alheri.
To.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci.